محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه المنتجبين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Insha Allah a ci gaba da karatu da muke yi a cikin wannan littafi Wasayar Rasul da Zaujil Batul, wasu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi wa Amirul Muminin, wato mijin Saida Zahara wacce ake kiranta Batula. Yau za mu yi magana ne akan abin da ya shafi tsafta. Wasiyan nan ya shafi wato tsafta ne. Wannan kuma yana nuna mana cewa addinin musulunci addini ne wanda ya game komai da komai, ya gama rayuwar ɗan adam da duniyansa har da lahira. Babu wani abu a rayuwa na ɗan adam da musulunci bai magana a kai ba. Da haka daga cikin ni'ima da baiwa da Allah ya wa musulmi shine komai da komai a rayuwarmu Allah ya bayyanar mana yadda zami, ko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayyanar mana. Bin wannan shine rabautan mutum, shine sa'adan mutum a duniya, kuma shine rabauta a lahira. Addinin Islami, addini na musulunci, akmalu, shine addini wanda yake mafi kammala. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Yau ɗin nan na kammala muku addini kuma na cika muku ni'ima. Kwatankwacin manzon Allah da sauran annabawa kaman kwatankwacin magini ne da ya gina gida. Kullum za a ƙara block, kullum za a ƙara course, za a ƙara course, za a ƙara course, har ya zamo ya rage sauran block ɗaya a kammala gidan nan. Kammalan gidan nan, sa wannan block ɗin shine zai ba wa gidan nan kamala da kyawu da dukkan binna. To manzo Allah shine wanda ya kammala ginin da annabawa suka zo suka soma ginawa a ita wannan duniya a rayuwa na ɗan adam. Haka Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah ya kammala mana addini kuma ya cika mana ni'iman. Haka idan ka ga musulmi yana cikin musiba da bala'i, to ya bar addininsa ne. Idan ka ga musulmi yana cikin kuncin rayuwa da talauci da fatara da yunwa da ƙasƙanci da wulaƙanta, to ya bar addininsa ne. Domin addininmu ba kaman sauran addinai ba ne. Mu addininmu komi da komai Allah ta'ala ya mana bayani, ya ba mu mafita a rayuwar duniya kuma ya ba mu mafita a rayuwar lahira. Da haka musulunci shamilin addini ne. Idan za mu yi magana al'islamu wan nazafa, musulunci da tsafta, muka koma alƙur'ani, Allah subhanahu wata'ala yana cewa inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Allah yana son bayansa masu tuba kuma yana son masu tsarkaka. Haka ana son ka zamo mai yawan tuba mai kuma mai yawan mai tsarkaka. A hadisi na ma'aikin Allah Muhammad Rasulullah, Allahumma salli ala Muhammad, manzo Allah yana cewa tanazzafu bi kulli masada'atu, ku yi tsafta da duk abin da za ku iya yi. Fa inna Allah ta'ala bana al-islama ala nazafa, domin Allah subhanahu wata'ala ya gina musulunci akan tsafta ne. Musulunci ba addini ne na ƙazanta ba. Walan yadkhul aljannata illa kullu nazifu, ko manzo Allah ya ce ba wanda zai shiga aljanna sai mai tsafta. Da ashe yau abin da yake faruwa a ƙasashen musulmi, a garukan musulmi, a anguwannin musulmi, a gidajen musulmi, to ya saba wa koyarwan addini, ba koyarwan addini ba ne. Domin yau in ka je garukan musulmi, ka je anguwan musulmi, inda za ka ga ƙazanta da kwata, Anguwa na wari, za ga sai a ƙasashen, sai anguwan musulmi. In ka je ƙasashen Turai za ga wannan. In ka je garurukan musulmi haka za a gani ƙazanta da shara akan hanya. Haka ma inda za ka shiga gidaje na musulmi haka za ga ƙazanta, gida na wari saboda ga shara nan, an bar tsumman, an bar wani tsumma da dauɗa yana tsami, an bar sauran abinci da sauransu. Haka za ga dai gida ba ƙazanta, wato babu tsafta. Ka shiga ɗakin mutum musulmi ka ga yana tsami, ka zauna da mutum ka ga jikinsa dauɗa, baya wanka, baya sa sutura mai kyau da makamantansu. Wannan ba addini ba ne. Duk musulmin da ka ga yana tafiya da dauɗar riga, to fa ba addini ba ne, ba musulunci ba ne. Wannan wani abu ne ya ɗauka na daban. Domin manzo Allah ya ce tanazzafu da kulli mastata'tum, ku yi tsafta da duk abin da za ku iya yi. Domin Allah ta'ala ya gina musulunci akan tsafta ne, kuma ba wanda zai shiga aljanna sai mai tsafta. Da haka shi kaga abin da yake faruwa a rayuwar musulmi, kaga mutum dakan-dakan, duk zufa yana wari, jikinsa, rigansa, wani ma rigan yayi kwanaki bai wanke ba, shi kansa ma bai wanka ba. To kaga wannan an tashi ranar aljanna, ranar kiyama ana neman masu shiga aljanna, to fa shi fa zai tsaya a madakata ne. Allah ya tsare mu. Kada ka ce wai akwai yunwa da talauci. Talauci ba zai hana ka yi tsafta ba, ba zai hana ka yi tsafta ba. Domin tsafta umarni ne na Allah. Shi yasa Allah ya ce inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Allah yana son masu tuba, yana son masu tsarkaka. Ashe kaga wanda baya da tsarki, baya da tsarkaka a suturansa, a jikinsa, a inda yake kwana, a gidansa, to yana ga cikin wanda Allah baya son su. Domin Allah yana son mutane ne masu tuba, masu tsarkaka. A wani hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innal islama nazifun fatanazzafu fa innahu la yadkhulul jannata illa nazifun. Manzo Allah yake cewa lalle fa musulunci ainihin wato tsaftataccen addini, da haka ko musulmai ku yi tsafta, domin ba wanda zai shiga aljanna sai mai tsafta. Inna la yuhibbun nasikun nazif, lalle Allah yana son bawa mai ibada mai tsafta. Imam Rida alaihi salatu wassalam yake cewa min akhlaqil anbiya, yana daga cikin ɗabi'u da halayen annabawa at-tanazzuf, shine tsafta. Annabawa babu ƙazami a cikin annabawa. Shi yasa ma har aka tarihi ya tabbatar cewa manzon Allah za ka yi kwana 3 in ya wuce ta anguwa ana jin ƙamshin jikinsa.
Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad. Kaga da manzo Allah baya tsafta, kaga ba za a ji wannan ba. To kai in a matsayinka na musulmi in kana warin jiki, wani annabi kake bi? Ba dai sunnan annabi kake bi. Domin sunnan annabi shine tsafta. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ke cewa man ittakhadha sauban falyunazzifu. Manzo Allah ya ce duk wanda ya riki riga zai sa riga to ya tsaftace rigan nan. Saboda haka in zaka sa sutura ana son ka fito ka tsaftace, ka sa sutura mai kyau. Har ma a hadisi cewa inna Allah nazifun yuhibbun nazafa jamilun yuhibbul jamal. Allah mai tsabi, Allah yana da tsafta, yana son abu mai tsafta. Allah kyakkyawa ne kuma yana son abu mai kyau. Bi ma'ana Allah baya son abu ƙazanta, baya son abu mara kyau. Saboda haka in zaka fito ka yi wanka. Da yawa zaka ga mutanen mu a nan arewa sai ga ba su damu da tsafta ba, musamman ma mazaje. Mazaje sai ga namiji bai damu da tsafta ba, wanda ya kamata a ce kana tsafta, ka koma gida ka sa daga gidanka kana kayi tsafta, ka sa sutura mai kyau, ka tsaya ma ainihin ko madubi ko matarka ta ce lalle wannan kayan ya maka daidai, ka sa abin kamshi, turare ne ko abin da ya kamata, ita ma ta maka tsafta. Wannan yana daga cikin koyarwan addini. A wani ruwayan hadisi manzo Allah yake cewa ya Aishatu iksili hazaini saubaini, ya Aisha ki wanke wayannan tufafin nan guda biyu. Ashe baki san anna sauban yusabbihu, baki san riga tana tasbihi ba? Rigan da muke sawa, riga ne ko wando ko hula, suna tasbihi wa Allah.
Ba mu ji Allah yana cewa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, babu wani abu face yana tasbihi wa Allah. To hatta riga da kake sanyawa yana tasbihi, yana subhanallah. Fa izatta saka, idan riga ya zamo yayi dauda, in ka da tasbiha to ba zai yi tasbihi ba, sai tasbihin ya yanke. To da ka riga mai dauda baya tasbihi wa Allah, ka toshe masa kofan tasbihi. Sai na Aliyu karamallahu wajhu yana cewa annazifu min as-siyabi yuzhibu al-hamma wal huzna. Tsabtataccen sutura yana tafi da bakin ciki da damuwa. Wa huwa tahurun lis-salat, kuma shi tsarkakakke ne a wajen sallah. A hadisi manzo Allah yana cewa inna Allah tayyibun yuhibbu tayyib, nazifun yuhibbu nazafa. Allah ta'ala tsarkakakke ne, yana son abu tsarkakakke, tsabtatacce ne, yana son abu mai tsafta. Manzo Allah yake cewa tahiru hazihil ajsad, ku tsarkake jikuna ɗinku, ku tsarkake wannan jikin naku, da harakumullahu, Allah ya tsarkake ku. Fa innahu laysa abdun, don babu wani bawa ya bitu dahiran da zai kwanta a gado ya kwana cikin tsarki, illa bata ma'ahu malakun fi shi'ari, face mala'ika zai kwana tare da shi a gashinsa, a cikin mayafinsa. Wala ya taqallabu sa'atan min al-layli, mutum ba zai juya a wani sa'a da daddare ba, illa qala, face ya ce Allahumma ighfir li abdika, face mala'ikan nan zai ce Allah ka gafarta wa bawanka, ba innahu bata dahirin, domin ya kwana cikin tsarki, cikin tsafta. Bisal Abdul qazura, tir da bawa kazami, Allah baya son mutum kazami. Halakal mutaqazzirun, kazamai sun halaka, inji manzon Allah. Lamma absar rajulan sha'asan sha'aru ra'asi, an ce manzo Allah ya ga wani mutum gashinsa birgizaza, bai taje ba, ba tsafta, yayi irin dunkule dunkulen nan. Wasakatan siyabahu, ga suturansa yayi datti, yayi kanta na dauda. Sai atan haluhu, yanayinsa ya munana. Min dinin mut'atun wa izharun ni'matu. Na'am, sai manzo Allah yake cewa sai atu haluhu, yake cewa min addini mut'atun wa izharun ni'mati, yake cewa yana daga cikin addini ka ji daɗin abin da Allah ya halatta maka, kuma ka bayyanar da ni'ima da Allah ya baka. A cikin Alkurani Allah subhanahu wata'ala yana cewa Allah bai haramta muku zina ba, bai haramta muku ku yi ado ba. Saboda abin da ake so ka yi ado da abin da yake halal, ka yi tsafta, kuma ka bayyanar. Allah ya baka ni'ima, ya maka ni'ima, to ka bayyanar da ni'iman nan. In kana da wadata, iyalinka su ga wadata, ‘ya'yanka su ga wadata, makwabtanka su ga wadata da gare ka, daidai gwargwado abin da Allah ya baka. Manzo Allah ya ce la tu turab khalfal babi, kada ku mai da bayan ƙofa wajen sanya shara, fa innahu ma'awa shaytan, domin bayan ƙofa matattarin shaytan ne, nan shaytan yake zama sai ya fake. Saboda inda shara a bayan ƙofa, to shaytan ya samu inda zai zauna. Manzo Allah yake cewa la tubayyitu qumama fi buyutikum wa akhrijuha naharan fa innaha maq'adun li shaytan. A wani manzo Allah yake cewa baitul shayatin min buyutikum baitul Ankabut, yake cewa gidan shaydanu a gidajenku shine inda gizo-gizo yake, gidan gizo-gizo. Saboda ba a barin gidan gizo-gizo a ɗaki ko a gida, wanda yake kaga wannan yana buƙatar tsafta akai-akai. Mu mutanen ba san tsafta akai-akai ba. Wataƙila in yayi wanka sau ɗaya to shikenan sai wani sati, ko kuma in ya wanke rigansa sai sati-sati zai wanke. Ballantana magana a ce a yi tsaftan gida da sauransu. Manzo Allah ya ga wani mutum, kamar da Jabir bin Abdullahi al-Ansari yake cewa atana Rasulullahi fara'a rajulan, ya cike cewa manzo Allah ya zo mana sai ya ga wani mutum sha'asi'an birgizaza, kansa ainihin duk ya dunkule gashinsa, qad tafarraqa sha'ruhu, kansa ya wato ya rarrabu. Faqala ya ce amma kana yajidu haza ma yusakkinu bihi sha'ruhu, yanzu wannan bai samu abin da zai gyara gashinsa ba. Sai ga kuma wani mutum ga rigansa ƙazanta daka-daka, Faƙala ya ce, amma kana haza ya ji ma'an yaksiru bihi saubahu, yanzu wannan bai samu ruwan da zai wanke suturansa ba. Kaga manzo Allah yana ƙin ƙazanta. Sai na Ali yake cewa tanazzafu bil ma'i minan natnari, ku tsaftace jikinku da ruwa daga wari, mummunan wari. Kada ku dinga ji ana jin warin jikinku. Wani za ga in ya zauna kusa da kai kana jin warin hammatansa ko warin jikinsa yana dauɗa. Wannan kaga duk ya saba musulunci. Fa inna Allah azza wa jalla yubghidu min ibadihi alqazura, domin Allah azza wa jalla yana kin bayansa kazamai, baya son bayi kazamai. Allazi yata'annafu bihi man jalasa ilai, wanda in ka zauna tare shi zaka dinga jin wari, kana ƙoƙarin ka toshe hancinka. Manzo Allah ya ce, na'am, sai na yake cewa nazifu biyutakum min hawkil Ankabut, ku tsaftace gidanku daga gidan ainihin gizo-gizo, yanan gizo-gizo. Fa inna tarkuhu fil baiti yurisul faqar, domin barin yanan gizo-gizo a gida yana gadar da talauci. Imam Baqir alaihi salatu wasallam yana cewa kanasul biyuti yanfil faqar, tsaftace gida yana kore fakirci. Gasul ina'i wa kasul fina'i mujallabatul rizq, wanke kwanuka da ainihin share tsakar gida yana janyo arziki. Wannan suna da cikin ruwayoyi kaɗan wanda suka yi magana akan abin da ya shafi tsafta, wanda mun kawo su ne a domin ya zamo kamar muƙaddima ga wasiya da za mu kawo wanda manzo Allah ya wa na Ali. To za mu ci gaba da wasiya ɗin. Manzo Allah yake cewa ya Ali, qussa azfaraka fi kulli shahrin marratayn. Manzo Allah yake cewa ya Aliyu, ka yanke farcenka so biyu a kowane wata. Kowane wata ka yanke farce. Kaga musulunci kenan. Kaga hatta yankan farce ba a barka kai yanda kai kake so ba. To ina wanda suke cewa siyasa babu addini? Idan yankan farce Allah bai bar mu ba, manzo Allah ya mana bayani ga abin da ya kamata mu a yanke farce, to ina yake yanda zai zama an tafi da rayuwar mu a siyasa ko kasuwanci ko abin da ya shafi dokoki da shari'a, a ce nan babu addini. Sai Allah ya bar mu zauna lafiya? Muna siyasa wanda ba musulunci a ciki, muna shari'a babu musulunci a ciki, babu dokokin Alkur'ani. Nan kaga manzo Allah ne yake cewa Aliyu, ka yanke farcenka a kowane wata sau biyu. Fa inna man ɗala azfaro, domin duk wanda ya tsawaita farcensa, ka'ada shaidanu ta hata zilla, to shaidan zai zauna a ƙarƙashin farce. Ina matasa masu barin farce, sai a bar farce zaka zaka, ana koyi da waye. Wannan ba sunnan manzon Allah ba ne, ba koyarwar musulunci ba ne. Wani sai ga ya bar farcensa. To in ka bar farce yayi tsawo, to ka ba wa shaidan ainihin ɗaki ne da zai kwanta a ciki, ya samu wajen maɓoya kenan. Wannan kaga yana nuna mana musulunci addini ne kammalalle wanda ya takafulin bayanin dukkan abin da ɗan adam yake buƙata a duniya da lahira, saɓanin sauran addini. Nan duk abin da muke buƙata a duniyarmu da lahira, to musulunci ya mana bayani. Wa min ha daga ciki adabun nazafa, akwai laduba na tsafta. Wa sunanin tanzifi allati hiya min shu'unil imani, da kuma sunnoni na tsafta wanda yana ga cikin ainihin shu'un na imani, yana ga cikin ainihin wato yankoki na imani, tsafta. Wa min asbabi sa'adatul insan, kuma yana ga cikin dalilai na rabautan mutum a duniya da lahira. Fa fil hadisi, ya zo a cikin hadisi, anzalallahu ala Ibrahim alhanafiyya wa hiya tahara. Allah azza wa jalla ya saukar wa Annabi Ibrahim addini ba hanafi, wato Hanafiya shine tsarkaka. Wa hiya asharatu ashiya'in, abubuwa 10 Allah ya saukar wa Annabi Ibrahim da ya tsayo da shi. Khamsatun fi ra'si, abubuwa 5 a kai, wa khamsatun fil badani, abubuwa 5 kuma a jiki. Wato kanka akwai abubuwa 5 da ake so ka lura da tsaftansu, a jikinka kuma akwai abubuwa 5 da ake so su ma ka lura da tsaftansu. Wa amma latifin ra'as, amma abubuwa 5 da suke a cikin kanka wanda ake so ka lura da tsaftansu, Fa akhazu sharibi, ka yanke ainihin wato gashin bakinka, kada ka bar gashin baki buya biya kaman bai hude. Ana so ka rage gashin baki. Wannan abu na farko kenan, na ɗaya kenan. Wa ifawul lihiya, da kuma ka cika gemu. Ba so a aske gemu. Bai lasani ma aske gemu haramun ne a musulunci, ka aske gemunka, sai dai ragewa. Na fata an gane. Amma ana son ka rage gashin baki, domin hadisi ya nuna ku cika gemu domin ku saba wa Yahudawa. To ana son ka rage gashin baki, ka cika gemunka. Wa ɗan sha'ar, sannan ana so ka cire gashi a sauran jikinka. Na fata an gane, ka cire gashi. Wasiwaku, kuma ka zamo kana ashwaki, kana yin brush. Da yawan mu'insu babu brush, babu ashwaki. Saboda yana kana zama kusa da shi, yana buɗe baki ka ji, sai ka ji wani ya guma maka, saboda babu brush. Ya kamata ko ka sai ashwaki, kana ashwaki, ko yanzu na zamani ka sai makirin da brush. Kuma shi wajen goge baki ba harshe, ba haƙori ake gogewa ba kawai, kan harshe. Kan harshe shine muhimmi, dan nan dauɗa yake taruwa. In ka ci kuka ɗin nan, miyan kuka an ka ci, nan yake taruwa. Saboda haka ka kwanta da daddare sai ka ga ya an samu yami, sai ya cakuɗa. In ka duk abincin da ka ci haka nan kan harshe yana taruwa. Da haka in ka zo brush, ka goge harshenka, ka sa makilin ɗin akan harshenka. In ma tsinken ashwaki ne, to ana so ka goge harshenka. Na fata an gane, ka goge harshe, ka kuma goge haƙori tsakankaninsu. Duka wannan ana son. Abu na huɗu kenan. Abu na biyar shine wal khilalu. Khilal shine ya zamo kana abin nan sakace. Sakace, an san sakace ko? Wanda ya ci nama, to ka dinga cire ɗan burbuɗin nama ko abinci da ya makale a tsakankanin haƙwaranka. To kaga wannan fa musulunci fa yi wannan bayani. Hatta sakace, ka cire naman da ya makale a haƙorinka, musulunci ya ce mana a cire, kada ka bar shi. To amma sai ka ga yanzu mutum musulmi, ɗan musulmi, wai ce wai yana siyasa babu addini, yana rayuwa babu addini. Har ma za ga ma'aikaci ce a wai kada a haɗa shi da Allah, shi ba aikin Allah yake ba, shi yana aikin gwamnati ne. To kaga musulunci bai barin ba, hatta sakace shine khilal, shine na biyar. So da duka wannan abubuwa guda biyar a ka suke, an gane ko? Kaga abin nan gashin baki, gemu, ainihin abin da ya shafi a cire gashi, sannan kuma ashwaki, sai kuma a yi sakace. Wa amma latifi badan, amma abin da yake guda biyar wanda suke jikin mutum, wanda ake so ɗan adam ya lura da su a jikinsa, shine fa halqu sha'ari min badani, aske gashi da ke jiki. In banda gemu, gemu ne kawai aka haramta a aske, amma duk wani gashi a jikinka ana aske shi. Wal khitani, sannan ana son a yi kaciya. Wa qalamul azfar, ana so a yanke farce. Shine muhalli sha dalilin da yasa muka kawo wannan kenan, saboda wannan wasiya manzo Allah ce qussa azfaraka ya Ali, ka yanke farcen ka ya Ali so biyu a wata. To daga cikin abubuwa na jiki shine akwai yanke farce na uku kenan. Wa gasulul minal janabati, da wankan janaba. Sannan wa tuhuru bil ma'i, da kuma ya zamo kana tsarkake jikinka da ruwa. Ko da janaba bata kama ka ba, to ka rinka wanka aƙalla sau ɗaya. Ka yi wanka, ka shafa mai, ka sa turare, ka sa sutura mai kyau. Fa hazi kamsatun fil badan, to wannan su ne guda biyar wanda ake so a lura da su a jiki. Kaga abubuwa guda 10 kenan, shine Hanafiya ɗin nan. Ba ana cewa addinin Annabi Ibrahim addinin Hanafiya ba, millatu abina millatu abikum Ibrahim. Kaga addinin ba Hanafi kenan. To wannan abubuwa Hanafiya ɗin nan su ne wannan tsafta abubuwa guda 10 da Allah ya ba wa Annabi Ibrahim. Na ɗaya muka ce mene? Yawwa, aske ga kama ka rage gashin bakinka. Na biyu, cika gemu. Na huɗu, a cire gashi.
Na huɗu ashwaki. Na biyar a sakace. Na shida shine muka ce mene? Aske gashin jiki. An gane ko? Na bakwai muka ce kaciya. Na takwas muka ce yanke farce. Na tara muka ce wankan janaba. Na 10 shine wanka, ka wanke jikinka da ruwa tsaftatacce. Wahiyar Hanafiya a tsahira allati ja'a biha Ibrahim, wannan ita ce addini Hanafiya wanda Annabi Ibrahim ya zo mana shi. Falam tansak wala tunsak ila yawmil qiyama, ba a shafe ta ba kuma ba za a shafe wannan ba har tashin alkiyama. Wannan sunna ne da ake so ya zamo musulmi ya riƙa, shine ittabi millata Ibrahima hanifan, kamar da Allah ke ce ku bi tafarkin Ibrahim hanif. Wa fi khususul qasl azfar waradat ahadithun adida ta'muru bihi, musamman a cikin a yanke farce an rawaito hadisai masu yawa wanda suke umarni da yanke farce. Wato habibu kaunuhu fi yawmil juma'a, kuma suna nuna cewa ana son ranar da mutum zai yanke farce shine ranar juma'a. Allazi yujibu khurujud da wa dukhulud dawa wa shifa, wanda in ka yanke farce ranar juma'a to ciwo da ke cutan da ke jikinka zai fita kuma magani zai shiga, zaka samu shifa, wato ainihin za a samu waraka. Wa kaunuhu amanan min aljununi wal juzami wal baras wal ama, sannan kuma yankan farce a ranar juma'a yakan kasance aminci ne daga hauka da cuta na kuturta da cutan kuturta baras da kuma makanta. Saboda ka yankan farce a ranar juma'a yana da muhimmanci. Wa yustahabu an yaqulu hina taqdim, kuma ana so lokacin da zaka yanke farcenka sai ka ce bismillahi wa billahi wa ala sunnati Muhammadin wa ali Muhammad. Kaga wannan addu'an yankan farce ne. Kaga zaka sha mamaki mutum ya ce maka wai addini babu siyasa ko siyasa babu addini. In farce gashi an koya mana yadda zaka yanke farce a addini, to ina yake kuma ga kasuwanci ko zamantakewan aure ko wani mu'amala ko makamantansu. Na manzo Allah ce ya Aliyu qussa sharibika, lokaci yayi ko mu karasa. Manzo Allah ce ya Aliyu qussa sharibika, manzo Allah ce ya Aliyu ka rage gashin bakinka, fa innahu man dala sharibuhu, domin duk wanda gashin bakinsa yayi tsawo sakana shaytanu fi fi, to shaydan zai zauna a ciki, zai zamo bakinka ya zamo matattaran shaydan. Ya akulu ma'ahu wa yashrabu ma'ahu, in ka ci abinci zaka ci tare da shaydan, in ka sha abin sha ma zaka sha tare da shaydan. Kaga ana son ka rage gashin baki, kada ka bar shi biya biya, ka bar shi ya taru da yawa yayi tsayi, ana so ka rage shi daidai. Shi yanke gashin baki yana daga cikin sunnonin Annabi Ibrahim alhanifiya, wa hiya min asbabin nazafa, kuma yana daga cikin sabuba na tsafta wanda yake nuna tsaftar mutum. Wa dafaul awsaq, kuma yana tunkuɗe yana kore ƙazanta. Amma wanda zaka ga ya bar gashin bakinsa, to sai ka ga zaka ga fuskansa ma ba za ta yi kyau ba, ko da za ga akwai dauɗa tare da shi. Wa fil hadisi, ya zo a cikin hadisi, wala ya dulanna ahadukum sharibahu, kada ɗayanku ya tsawaita gashin baki, wala anatahu, ko ya tsawaita gashin mara, wala shiru ibdi, ko ya tsawaita gashin hammata. Fa inna shaytan, domin shaytan yattakhizuha makhabi'un yastur biha, domin waɗannan wurare nan shaytan yakan riga a matsayin mafakansa, maɓuya. Saboda ka ana son ka yanke, ka rage gashin baki, ka rage gashin mara, ka rage gashin hammata. Wannan yana ga cikin tsafta. Duk kaga wannan musulunci ya koyar da mu. Saboda ka ana aske gashin baki a rage shi, a aske gashin mara, a aske gashin hammata. Wa yufassiru bi anna shaytan yasta'anisu bil mawadi'il qazara. Har malamai suka fassara cewa domin shi shaytan yana jin daɗi a wurin ƙazanta, inda ƙazanta yake nan yake so. Fa yaskunuha wa yaktabi'u fiha, sai ya zauna kuma ya zamo mafaka gare shi. Idan muka yi lura da a hadisin istihbab qasu sharibi, hadisin da suka nuna mustahabi ne a rage gashin baki a ranar juma'a tare da addu'ansa fi kutubul.
A cikin littafai na hadisai suna na wanda sun kawo bayanin cewa mustahabi ne ranar Juma'a ka rage gashin bakinka, wato a yi aski kuma a rage gashin baki. Manzo Allah ke cewa ya Ali, haka ne ko? Itajim fi kulli shaharin maratan. Wannan yana da tsayi fa ko? Ina ganin za mu iya tsayawa ana sai mu shiga maganan wato ƙaho, hijama. Yanzu na ga akwai mutane sun buɗe shagunan hijama, ban san ko sun ƙware a kai ba, amma ƙaho, yin ƙaho yana daga cikin sunna na manzan Allah, sunna annabawa ne, kuma hanya ne daga cikin hanyoyin magani, yana magani. Ina fata an gane. Insha Allah a jalsa na gaba za mu karanta bayani akan yin ƙaho, wanda kuma ake so mutum ya rinka ƙaho, da kuma lokacin da ya kamata a yi ƙaho. Yau da mun yi bayani akan abin da ya shafi tsafta general da kuma kususan wajen yanke farce da kuma rage gashin baki da aske gashin mara da na hammata da sauran abubuwa dai wanda ainihin muka yi bayanin su dangane da ainihin wato abin da ya shafi tsafta, wanda muka ce musulunci ga baki an gina shi ne akan tsafta. Da haka mu kasance masu tsafta in muna so mu amsa sunanmu, hakikanin sunanmu na musulmi, to mu kasance masu tsafta a jikinmu da suturanmu da ɗakunanmu da gidajenmu da anguwanmu da garinmu. Amma an ka zo yanzu ka je garukan musulmi, za ga inda za ka ga ainihin yanzu da za ka je Ingila, Ingila ƙasar musulmi ne, ko ka je Amerika ko ƙasan China, da ka zo ƙasan musulmi musamman ma nan Najeriya arewa, wanne yake baka sha'awa? Kaga can ƙasan kafirai. Sai kafirai suka ɗauki tsafta, mu kuma sai aka bar mu da ƙazanta saboda jahilci, an raba mu da haƙiƙanin addini. To yana da kyau mu fahimci musulunci addini ne shamili wanda ya yi bayanin rabautanmu duniya da lahira, ya yi bayanin abin da muke buƙata a duniyarmu wanda zai kai mu ga arziki da rabauta da jin daɗi da lafiya da kwanciyar hankali, da kuma abin da za mu rabauta a ranar lahira. Bin kuma musulunci a rayuwarmu shine tsiranmu duniya da lahira. Assalamu alal Hussein wa ala Ali bin Hussein wa ala auladil Hussein wa ala ashabil Hussein. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allahumma salli ala Muhammad